Daban-daban, kaga wasu na kamawa suna mutuwa, wasu iri daban-daban. To cikin wannan koda a ce kawai asarar kuɗi da kai ne laifinka, to da ya ishe ka laifi, banda saɓawa annabi. Abin nufi da annabi ma bai ce kar ai ba, kai to iya asarar kuɗi kawai da kai ma ta ishe ka laifi, domin almubazzaranci kai, innal mubazzirina kuma kanu ikhwana shayatin. Domin shi fitila a makabarta banza ce ta kori wofi. Me na kabari zai da fitilarka? Ba da wani amfani da zai da fitilarka, ba abin da za ta tsinana masa. Akwai wasu maguzawa cikin ƙabilun Najeriya da idan mutum ya mutu in za su binne shi sai su sayo masa tocila mai batir 12 zungureriya. Kun san wai me aƙidar su? Wai ba ku musulmi kuna cewa akwai duhun kabari ba, to in ya ga duhun ya haska, kaga hauka. To yau inda zaka ce masu yin irin wannan su ma irin wancan maguzancin suke, sai su ce maka a'a. To ai gwandama wa'yancan su a cikin kabarin suka sa fitila, amma kai ku a waje kawai kake shiriri taka ko in kula wai an muntsuni kakkausa. Yana cikin wannan ƙasar an rufe shi, an ɗora masa tukwane, an sa ganyayyaki, an sa ɓangori, an sa taɓo, duk an yayyaɓe. Fitilar ka ta waje me za ta yi masa? Ba abin da za ta tsinana masa. Kuma kar ka ɗauka lahira kamar duniya ce. Sola ko lantarki ko janareto ko fitilar ƙwai a ci balbal ko tocila mai batir ba fata aiki a lahira. Ita lahira wata rayuwa ce ta daban, barzakhu wata rayuwa ce ta daban, sola ba ta aiki a can. Da sola tana aiki a can da network ma ya je, da ana waya da su, amma ba a yi, network baya zuwa wajen. Shi yasa a ranar lahira Allah yake ba da labari ga musulmi ga munafiki, amma shi musulmin yana ganin haske a gabansa, amma munafikin baya ganin hasken. Domin can ba duniya bace. A duniya nan in ka kunna fitila ko kana so ko baka so, na kusa da kai zai me? Zai ga haske. Amma lahira ba haka ba ne. Duk wanda yake ganin hasken gabansa wani baya ganin gane masa, kai kaɗai kake ganin kayanka. Shi yasa Allah ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Ranar da muminai da maza da mata za su ke ganin haske a gabansu, munafikai maza da mata za su ke cewa ku dan jira mu mu dosani hasken ku. Sai a ce a nan wani baya ganin hasken wani. Irji'u wara'akum faltamisu nuran, ku koma baya ku je ku nemo naku hasken. A duniya ake nemowa. Haske ne ba na lantarki ba, haske ne ba na sola ba, haske ne na imani da biyayya ga Allah. Ubangiji kuma ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nurin. Duk wanda Allah bai bashi irin wannan hasken ba, ba inda zai same shi. Yawma ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum ay yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Daka idan da a ce iya asara kuɗi da ake yi na kunna fitilu a makabaratu, na kunna fitilu a kaburburan shehunnai, iya abin a nan ya tsaya ma kaɗai da ya isa zunubi. To ballantana ya ƙetara har ya kai ga abin da Allah da ma'aiki suka ce kar a yi kuma ya zama ana yi. Fi ghairi fa'idatin wa ifratin, domin babu wani amfani cikin haka. Sannan ga shishigi fi ta'zimil quburi, wajen girmama kaburbura, ashbahu ta'zimil asnami ko ashbaha ta'zimil asnami, wanda ya kama da irin girmamawa da ake wa gumaka. Gunki ne zaka ga masu shi sun je sun aje masa tuwo, wai sai ya sa musu albarka kafin su ci, saboda tsabar sakarci. Kaga an je an kashe wa gunki kuɗi ana fesa masa turare saboda babu hankali. To amma kun san me yasa? Saboda akwai wasu ƴan damfara. Yanzu idan ka je ka aje abincinka a coci a gaban gunki na Maryamu ko na Annabi Isa da sunan ya sa maka albarka a abinci, daman abin da ake ce musu in ka aje ka tsaya ka tafi zai sa albarka. Ai bai kamata Yesu ya ci abinci a gaban ka ba. To da ka tafi wani ƙato ne shi kuma yana nan a ɗaki, zai fito ya gangandara loma, ya sari ta waccan, ya sari ta waccan, ya koma wasa ya cika cikinsa, kai kuma ka zama banza.
Ka zo ka ɗauka wai an sa maka albarka, kana murna ka ɗauka ka tafi. To irin wannan abin fa shi yake faruwa a kaburburan wasu shehunnai. Su ma za a je a ce wai shehu ya sa albarka. To tunda baka da hankali baka da wayo, shikenan wani sai ya maka wayo. Da haka sai a samu wani shi ma muridi sai ya giggice lomarsa a zuwan shehu ne ya sa albarka. Wani ya makale a bayan ka, ya makale murya, ka yi magana ya amsa. Daman ya iya murya shehun, sai ka ɗauka wai shehu ne ya yi maka magana, ka fito kana ta murna. Yanzu dan Allah bai isa hauka ba a abin da ya faru a satin nan da ya wuce na maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Kano da a Bauchi. Wata baba tana wai ta gan shi a fitila, ana baba ma ta gan shi, tana ta ihu tsohuwa. To amma ka san abin da ya nuna baba tana da sauran hankali? Ai ta take shehu a sa ma addu'a, ma'ana har yanzu bata tafi ba. Ta gane sai dai ya sa addu'a, ba wai shi zai biya buƙatar ba. To amma in hankalinka ya tafi, ai ta ake shehu ai mana. To baba ita har yanzu da saura, shehu a sa ma addu'a take ce. To baba wallahi shehu ba wata addu'a da zai saki. Na rantse miki da Allah baba, da za a dawo da shehu yanzu ke da shi ba za ku iya communicating ba, saboda shi baya jin Hausa, ke kuma ba kya jin yarensa. Da haka sun mun buƙumin ne kawai, duhu ne na dukan duhu. Wannan a sama addu'a ma da kike ta yi, da yana da rai ma shi bai san me kika ce ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Allah ya ce in ma kun kiraye su ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa ba, kuma a lahira su ce ba ruwan mu. Allah ya ce ba mai baka labari sama da gwanin sani, yana nufin shi. Yanzu sama da Allah ya faɗi wannan sama da shekara 1500 a Ƙur'ani wannan aya take, amma yau gata tana aiki a zahiri. Ba kwa gani ba wai shehun ba, irin sadaka yallan nan da ake naɗowa a cikin tsumma a ce jikokinsa ne a kawo su, ba fa a iya magana da su. Yanzu ba ku ga wani sadaka yalla da aka nannaɗo shi cikin tsumma ba aka zo da shi, wani yake cewa wai su daman su shehu duk ranar da duk wanda ya gansa ran Laraba an gafarta masa. Shi fa shi ya faɗi wannan magana, shi sadaka yallan ba bai ji ba. Saboda tsabar damfara ya haɗe kuɗaɗen ku. Da an tashi ya ingiza shi ɗaki ya rufe, kila ya kai masa wani dabgen kaji, shi kuma yana nan shine tafinta yana karɓo canjin. A ɗa ƙalilan wa aka da. Abin da zai baka mamaki, wai gari irin na Kano, amma a rinka kawo irin waɗannan mutanen suna damfara, suna 419, suna fita, suna taiwa mutane fafa lolo. Billahi lazi in kuka je ƙasarsu za ku sha mamaki. Masu gadi ba su isa ba, su zama masu gadi a ƙasarsu ba su isa ba. Amma a nan saboda wauta sai a ɗauki private jet a tura a ɗauko su. Mun yi karatu da yawa daga cikinsu a Sudan fa, mun san su keke da keke. Akwai wani jikan shehi da muka yi karatu da shi a Sudan. Idan aka yi hutu ba inda yake zuwa ya cuci mutane sai Najeriya. Ɗan daba ne, ɗan ƙwaya ne. Ya sha tabarsa, ya yi kartarsa da mata, ku hawo jirgi da tsukakken kaya sai an kusa Najeriya ya shiga ban ɗaki ya tuɓe ya sako tsummo kara ya naɗa kuma ya nemi muku da gwaluwa. Ya zo ya cuci iyayenku wawaye. Wallahi. Ku je ƙasashensu ku gani. Ba komai ba ne ba ta fuskar me, ta fuskar ƙimar rayuwa ma da daraja. Saboda 'yan sharholiya ne. Yanzu a satin nan na ga wani hoto, wai wani ne jikan Shehu Tijjani da ita kuma ko 'yar Shehu Ibrahim ce suka haɗu, ba fa maharaman juna ba ne ba. Amma ya zauna ya bararraje kafa, ita kuma ta hau kan cinyarsa, kuma a gaban muridai. Saboda ka san su babu haramci a tsakaninsu. Yanzu nan su rungumi mace ko su haɗa hannu da mace, wannan abu ne mai sauƙi a wajensu. Kuma muridan suna gani, saboda an nuna musu cewa wai ko zina kaga shehu yana yi to ka ɗauka kai ne baka gane ba. Cire gashin munkiri yake, sa albarka yake. Ko giya kaga shehu yana sha kai ne baka gane ba, ai tuni ta canja ta zama fura, a idan ka ne take giya. Kuma daman sun ce a iya yin haka wai dan a ɓadda kai, wai duk wannan wai a cikin ɓadda sawu ne. Wai mutum ya zo gaban ka ya iskanci wai ai dan kakka gane shi mutumin kirki. To dan iska ma da yake iskanci me bambanci su kenan haka ne?
Mana wanda ya je Ibedi babban layi ma da ina ne, shi ma duk dan ɓadda sawu ne. To duk wanda ya ƙi gaskiya daman zai shiga cikin ruɗin rayuwa, wannan ya fi komai sauƙi. Sun ƙi su bauta wa Allah, sun koma suna bautar bayan Allah. Ƙa'idar Allah kenan, idan ka ƙi ka bauta masa to sai ya haɗa ka da wani shaiɗani ya ta wahalar da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda ya bijire mana sai mun haɗa shi da wani shaiɗani ya ta wahal da shi, ya ta wahal da kai. Allah ya rufa asiri, Allah ya ganar da mu. Da haka irin girmamawar da suke wa kaburbura yayi kama da girmamawar da ake wa gumaka. Qala, ya ci gaba da cewa wala yajuzu ittikhazul masajid ala al-quburi li hadha al-khabar, bai halatta ba a riki masallatai a kaburbura saboda wannan hadisi. Wali anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kuma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa wan nasara da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, saboda sun mayar da kaburburan annabawansu masallatai. Yuhadhdhiru ma sana'u, manzo Allah yana tsoratarwa ga al'ummarsa akan kasu aikata irin abin da Yahudawa suka aikata. Da haka ya uwa mu gane cewa shirka ga ta nan ƙofa buɗe, an wangale kyamaran ƙofa da sunan neman albarkar waliyai, da sunan karama, da sunan tawassuli, da sunan abubuwa ga sunan iri daban-daban. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai matsaloli da ya kamata mu kula da su. Al'ula, mas'ala ta farko, at-taghlidhu shadidu fil musawwirina, kausasa harshe mai tsanani game da masu sassaƙa hotuna ko zanawa. Wannan mas'alar tana da buƙatar a tattauna akan ta, tattauna mai faɗi ta ilimi. An gane ko? Idan aka ce hoto, kamar yadda na faɗa, asali shine na sassaƙawa ko na zanawa. Kuma sannan in an ce hoto ana nufin cikakke tun daga farko har ƙarshe. Akwai malaman da suke ganin idan bai cika ba babu laifi in ya zama half body. An gane ko? Suka ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ɗakin Nana Aisha yana sallah, Aisha duk ta yi labule mai hotuna. Da annabi ya idar da sallah sai ya ce da Aisha, cire mun wannan labulayen naki, hotunansa ina sallah suna bujuro min a zuciya. To da aka cire hotunan, aka cire labulayen, sai aka yayyaga, sai aka yi zanin gado, zanin fulo, rigar fulo da sauransu. To sai malamai suka ce wannan ya nuna mannawa a bango daban, ƙasa kuma daban. Domin hoton da yake bango ai shine a ƙasa. Me bambanta? Cire shi daga bango a mai da shi me ƙasa. Shi yasa akwai malaman da suke ganin ai carpet mai hoto, ai zanin gado mai hoto, ai riga fulo mai hoto, saboda shi abu in yana manna ake girmama shi, amma in ya zo ƙasa ana kwanta ana taka, ai ba magana girmamawa. To girmamawa dama ita ake tsoro. Ɗaya kenan. Sannan lokacin da yake jikin bango hoton full body ne, cikakke ne, amma yanzu da aka yanyanka shi yanzu ya zama mai half body, bai cika ba. To da haka wasu malamai suka ga idan ya zama half body da wannan hadisin shi ma babu laifi. Sannan lokacin da yake manna a bango daban da lokacin da kuma aka sa shi a album aka rufe daban. Galibi hotunan da suke ruɗan mutane suke kai su ga halaka a bango suke, a manna su ake. Amma hoton galibi da yake cikin me album bai fiye samun irin wancan tasirin ba. To shine daga nan ma wasu malamai suka ce hoto in wanda za a sa album ne a ninke, shine asuwaru tizkariya, hoto na tarihi, kila na 'yan makaranta ne, kila na kaza ne, to suka ce wannan babu laifi. To akwai masail da yawa a ƙarƙashin wannan mas'alar ta hoto hoto hoto, wanda ya kamata a ce ɗaliban ilimi su zurfafa bincike a kai domin su fita daga ruɗu na ƙwaƙwalwa. Akwai waɗanda suke ɗaukar gundarin hadisin sai su dukan kan dukan ɗan kaɗanya su buge kowane hoto, wanda ba zai yi ka ce kowane hoto ya shiga ba. A'a, yanzu idan ka ce babu hoto, abin nufi babu passport. In babu passport a yau babu aikin haji ko umara. Dan baka isa ba Saudiya ta bakka ka shiga cikin ƙasar ta babu passport. A passport kuma dole akwai ne hoto. Sannan yau in ka ce babu hoto kwata-kwata, to akwai da yawan matsaloli da za su taɓe. Wani mutumin za ka samu kai da shi 100% kamar ku ɗaya, kuma kai baka san shi ba, shi bai san ka ba. Wani kuma kun san juna, tunda ya ga kuna kama da juna sai ya je ya rinka yin laifi kai a kama ka. Hassan da Usaini nawa ne haka take faruwa da su?
Shi yasa tafiya ta tafiya yau a duniya, hoton ma ya kai a wani wajen baya amfani har sai an haɗa da me? Tom print. Lokacin muna Sudan muna makaratu, ɗalibi ɗaya sai amfani da ɗalibai 100 sai su amfani da ID card ɗin ɗalibi ɗaya. Kun san me yasa? Saboda su Larabawa yadda muke kallon 'yan Cana haka suke kallon mu. Sun ce wai duk kamar mu ɗaya. Yanzu kamar 'yan Cana ne a turo su Najeriya, kai ganin su kake duk kamar su ɗaya, ba za ka iya bambance. To wallahi su ma haka suke kallon mu. Da haka yanzu akwai dokar da take hana shiga jami'a sai da ID card. To in mun so mu yi anguli da kan zabo, in wani ya shigo sai ya je ta katanga sai ya miƙo maka ta waya, kai ma sai ka zo ka shigo. In ka zo kawai nuna musu za ka yi, ba ruwansu, su suna kallo sai su ɗauka kai ne sai ka wuce. To kaga passport yana bambanta wane da ake nema mai laifi, wane ba shi ne mai laifin ba, kaza kaza da sauransu. Yau za ku ga hatta manyan 'yan ta'adda da ake neman su a duniya, ya ake declaring ɗinsu wanted? Hotunan su ake bazawa a kafafen sadarwa, a jaridu, a kaza a kaza a kaza. To da haka ya kamata mu gane lallai ko da a ce hoto haramun ne, to mu tsaya mu bibiyi maganganun malamai dangane da mas'alar me ake nufi da hoto, wani hoto annabi ya magana a kai wanda shine asali, wani hoto ne wanda a da babu shi amma akwai shi yanzu amma yana da illa irin ta asalin, sai mu ilhaƙinsa, wani hoto ne wanda zai zama a babin larura ko da bai da asali amma kuma bai da illa irin ta wancan, da haka shi zai zama halal, da ire-iren waɗannan. Ina fata mun fahimta. الثانية مسألة تبيو التنبيه على العلة, faɗakarwa game da illar da ta sa aka hana hoto, wa huwa tarkul adabi ma Allah. Farko shine rashin ladabi ga Allah. Duk mutumin da yake yin wani abu irin wanda Allah ya yi, to ko shakka babu yana rashin ladabi ga Allah. Bari mu ba ku misali ƙarami wanda za mu fahimta, walillahi almasalul a'la. Yanzu mu ɗauka mahaifinka ne yake wata iriyar tafiya, sai ka zo kake gwada tafiyar, me za a ce da kai? Mara mutunci, mara ladabi. To ina ga ubangijin talikai, walillahi almasalul a'la. Allah ya fi ƙarfin ya aiki wani ya kwatanta. Da haka farkon matsalar hoto rashin ladabi ga Allah, kwaikwayon Allah cikin ayyukansa. An gane ko? Liqaulihi, saboda Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, babu mafi girman zalunci sama da wanda ya tafi yana halitta kamar ni, yana kwatantawa. الثالثة مسألة أكو التنبيه على قدرته وعجزهم, faɗakarwa akan ikon Allah da gajiyawar bayi, domin me su ba su isa su yi abin da Allah yake yi ba ko da suna ƙoƙarin gwadawa. Shi na sa a hadisin ma Ubangiji ya ce fal yakhluqu dhurra, in sun isa su halicci daidai da ƙwayar komayya, au habba ko daidai da ƙwaya ta hatsi, au sha'ira ko daidai da ƙwaya ta alkama, in sun isa su yi, ba za su iya ba. الرابعة مسألة هدو التصريح بأنهم أشد الناس عذابا. An fayyace a ƙarar an faɗa cewa masu hoto su ne mafi tsananin azaba cikin wanda za a yi wa azaba na abu na waɗanda suka yi wani abu da hannunsu a gobe kiyama. Ina fata an gane. Alkhamisa mas'ala ta biyar, anna Allah yakhluqu bi adadi kulli suratin nafsan yu'adhibu biha al-musawwira fi jahannama. Allah zai halicci rawuka na adadin abin da mai zana hoto ya zana. Idan hoto 10 ka taɓa yi a rayuwarka, za a yi maka rawuka guda 10, sai a maƙala maka su a jikinka, sai a rinƙa musu azaba, kana jin azabar. Misali yadda za mu fahimta, kamar a ce a sa ƙarfe a wuta ya zafi ya zafi a ɗoɗana maka. Ina fata an gane. To irin haka ne za a halicci wata halitta, sai a zo a ɗauke ta, sai a sanya ta a jikin shi mai yin hoton, ko shi wanda ya yi zanen, ko shi wanda ya sassaƙa itatuwan, sai a rinƙa wa ita wannan halitta azaba, kuma tana jikinsa yana ji. Kamar kai ne a ce ka haɗi ƙaya, kaga ƙayar tana jikinka tana me sukakka, ko ka haɗi garwashin wuta, kaga yana jikinka yana me ƙona ka. To haka za a yi. As-sadisa mas'ala ta shida, annahu yukallafu an yanfuka fiha ruha, za a matsa masa cewa sai ya busa wa hotunan da ya zana rai, amma ba zai iya ba. To kuma in bai yi ba, ba za a daina azabar ba. As-sabi'a mas'ala ta bakwai, al'amru bi damsiha idza wujidat.
Manzo Allah yayi umarni da duk inda aka ga hoto a shafe, a ɓata, a lalata, an gane ko? To wannan kuma shine asalin hanyar da ake bi daga cikin hanyoyi na gyara. Kada wani mai molanka wanda shi yana ganin kamar ya waye ya zo ya ce to kuma sai kun in kun yi haka kuma sai me? A'a, da a ce hakan baya amfani da annabi ba zai ce ai ba. Tunda ku annabi ya ce in an ga hotunan a rinka karya su, ana lalata su, ana ɓata su, to ya san hakan zai yi amfani ne. Shi yasa Imam Malik yake faɗa ya ce la lan yasluha akhiru hadhihi al-umma ko lan yusliha akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. To wace hanya annabi da sahabbai suka bi wajen daƙile hotuna da ɓata su da hana su? Shine wannan hanyar da hadisi ya nuna. Daka inda a ce mutane sun san in sun kashe manyan kuɗi sun yi manya-manyan fastoci za a ba a lalata, me za su yi? Ba za su yi ba, saboda sun san asara za su yi ta yi. Ina fata an gane. To daka kuma wannan ita ce hanyar da shari'a ɗin ta ce abu wajen yi, sai dai kamar yadda na faɗa haƙƙi ne na hukuma, ba haƙƙi ne na ɗaiɗaikun mutane ba. Hukuma ce ya kamata ta ɗauki wannan matakin, amma ba ɗaiɗaikun mutane ba, domin in an buɗe ƙofar aka ce ɗaiɗaikun mutane su yi to zai zama fitina. Shi yasa zaka ga a tsari na addinin musulunci da a ce wani zai kashe maka uba, ka gan shi ka tabbatar shi ya kashe babanka, ba a ce kai ka kashe shi ba, ko da hukuncin kisa ne ko a kansa, amma ba kai zaka kashe shi ba, saboda in kai ka kashe shi abin zai zama me? Fauda, zai zama fitina. To amma sai hukuma ta wakilce ka wajen zartar da hukuncin. To ita hukuma uwa kowa ce, in ta zartar da hukuncin shikenan magana ta ƙare. Wannan ire-iren su ya kamata mu kula mu gane, ba ana nufin mu ɗauki doka a hannunmu ba, domin ɗaukar doka a hannu ba koyarwa addinin musulunci ba ce, kuma ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido. Ɓarnar da ɗaukar doka a hannu take haifarwa ya fi ɓarnar da aka yi. Yanzu mutum ya kashe maka ɗan uwa, kaga ya yi ɓarna ko? To kai kuma ka zo ka kashe shi, laifin da kai ya fi nasa. Ina ba ta an gane. Domin shi laifi a asali daman ɗan adam zai yi, amma ɓata gyara ɓarna da ɓarna, wannan kuma ɓarna ce ta mafi ɓarnar. To da haka dai ya kamata mu gane ire-iren waɗannan abubuwa kamar yadda na faɗa haƙƙi ne akan hukuma ta yi. Idan na ce hukuma, zai iya yiwa hukuma ta ƙasa baki ɗaya, zai iya yiwa ta jiha, zai iya yiwa ta local government, zai iya yiwa hukuma ta gida. Idan aka ce hukuma ce ta gida, waye hukumar? Mai gidan. Yanzu a gidanka ne ka shiga gidanka sai ka ga matarka ta kafa hoto, wace hukuma ce za ta gyara wannan ɓarnar? Kai ba ana nufin ka je ofishin 'yan hizba ka kira su ka ce amarya ta sa hoto a zo a cire. A'a, kowace hukuma gwargwadon ƙarfinta da fawarta. A gidanka ne ɓarna take faruwa, kai ne hukuma. A rumfarka ce ta kasuwa ɓarna take faruwa, kai ne hukuma. An gane ko? A ofishinka ne, kai ne hukuma. A local government ne, local government chairman ne hukuma. An gane ko? A jiha ne, gwamna da 'yan cabinet su ne hukuma. A ƙasa ne, shugaban ƙasa da cabinet su ne hukuma. To wannan shine abin da ake nufi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai annabi ya ce wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.